ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana. Yau muna Asabar 13 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 4 ga watan 2 na miladiya 2023. Cikin munasaba da watan Rajab, watan da aka haifi Maulana Shehul Islami wa Sadatul Anami, muke karanto tarihinsa, hudubobinsa, al'amura da ya gudanar a rayuwarsa don su zame mana tunatarwa da fatan koyi, musamman ga 'yan Tijjaniya, musamman ga waɗanda suke intisabi da Maulana Shehu Ibrahim, domin mu san mecece manufarsa. Tafiya tana yin tafiya. To karanta irin waɗannan wasiƙu na wasiya, na umarni, na faɗakarwa, na jan hankali yakan zame mana mu gane ina ne muke da takaituwa, ina ne muka samu kusuri domin mu gyara, ina ne kuma inda muke kamantawa domin mu ƙara himma. Wannan shine babban abin nufi ƙwarai da gaske. Kuma muna godiya ga al'umma daban-daban da suke yi mana addu'o'i na sassan duniya, don ba za mu ce Najeriya ko Afirka ta Yamma ko ƙasashen Afirka ba, a'a, al'umma masoya da suke bibiyar waɗannan karatuttuka a duniya, mune musu godiya ƙwarai da gaske. Musamman akwai wani malami a jami'a ta Cairo can a ƙasar Misira, muna matuƙar godiya gare shi, da wani bawan Allah da yake jami'ar Nijar, da sauran dai mutane da yawa, musamman mutanen nan namu da suke sa program ɗin a gidajen rediyon ƙasarsu, mutanen Cote d'Ivoire da sauran dai gurare, muna godiya ƙwarai da gaske. Saboda haka yau risalar da za mu duba a yau, muna cikin Jawahirar Rasail dai, za mu tashi shafi na 13. Kuma risalar da za mu duba a yau, wato risala ce take da matuƙar muhimmanci ita ma, domin sanin halayyar rayuwa, musamman ga wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba shi haske, zai yi da'awa, zai amfanar da halitta. To sunna ta Allah ta gudana, duk wanda Allah ya baiwa ni'ima, Allah zai haɗa shi da mahassada. Shehu ya gamu da mahassada a farkon lamari a cikin gida. To wannan risalar Shehu ya yi nasiha ne ga wani almajirin mahaifinsa. Shehu a lokacin yana ɗan shekara 31. Don ita ma wannan risalar yau shekarar ta 95. Ita wannan risalar ya gama da ƙalubale ne ga wani malami almajirin babansa. Shehu ya rubuta masa ya ce, ina maka nasiha, Allah shi zai bayyanar da faidan nan. Ya ba shi haƙuri, ya gaya masa wannan al'amarin zartacce ne a duniya, haka Allah ya shirya, ya yi nasiha. Kuma haka duk bayan Allah suke gamawa da irin waɗannan ƙalubale, ba ma a maganar malinta ba, ko a wani abu in dai mai daraja ne, to sai ka gamu da ƙalubale, ko a sana'a, ko a sarauta, ko a wani abu, ko a cikin gidan aure, haka al'amura suke. To shi yayi nasiha, kuma za mu ji ta insha Allah, domin mahassadi ya shafa wa kansa ruwa, ya yi wa kansa salama, ya zauna lafiya daga duk inda ya ga wata baiwa, kada ya yi tunanin taɗe ta. To bayan wannan risala fa, sai da aka samu shekaru 25 baya, faila ta fara cika duniya, sannan Shehu Ma Tijjani ma yi wannan kasida da muke maimaitawa kullum a wannan zawiya, wannan Mirwaqul Ushaq, wato waɗannan ƙasa'idu guda huɗu na Shehu Tijjani bin Usman, da Miniya, da Ra'iya, da Wawiya.
Da ƙwafiya wacce muke ta karanta ta, muke tawassuli da ita, kuma muna ganin dukkanin al'amura muna gode wa Allah. Mu ma a baya mun samu laune-laune kala-kala daga Allah wadda muke ta maimaita wannan ainihin mimiya. Saboda haka za mu ɗauki launi ɗaya daga cikin falala da Allah ya mana a shekarun baya da yawa, mu fara waɗannan baitoci na mimiya ko da a taƙaice ne kafin mu shiga cikin wannan risala ta Maulana Shehu Ibrahim. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wato a cikin laune-laune kari-kari na karanta diwani da muka samu a shekaru da yawa a baya daga Allah, to a lokacin an yi tashe na waƙoƙin fina-finai ko waƙoƙi na nanaye da yawa. To a lokacin saboda hankalin matasa, 'yan mata, yara ya yi wani waje yawan maimaitawa ɗin nan, to ita kanta mimiya a lokacin mun juya ta da wani karin waƙa. Sai muka juya ta sai ta zama irin wannan, amma dai mu ba mu samu damar buga fiyano ba tun ma a lokacin da aka yi tashan irin waɗannan, ba mu taɓa buga kayan sauti ba, ba kuma haramtawa muka yi ba. Eh, ba mu haramta ba, bari dai kawai akwai wasu dalilai da yasa ni dai ban sa kayan kiɗa a cikin waƙoƙina ba waɗanda na rubuta da kaina ko wanda na samu laune-launen diwani. Akwai abubuwan da na kalla, na kalli gwagwarmayar da shehunanmu suka yi, musamman shehunan Tijjaniya a nan Kano, wajen tirjiya a kan lamarin kaɗe-kaɗe a baya can a tsakanin malamanmu na Tijjaniya da waɗanda ake wato kayan sauti. To gaskiya dattijan malamanmu sun ƙi abin a farko, duk da dai zamani ya riga ya kawo. To da kuma kallon a lokacin ina ganin wato in tafi kawai babu kayan sautin, Allah shi zai tafiyar da lamarin. Zuciya ta tsaya a haka, amma ba wai ba na sauraron kayan kiɗa ba ne, ba haramta ne ba. Ina jin waƙoƙi waɗanda aka sa kayan kiɗa a ciki. Amma ni dai a cikin abubuwan da na rubuta na ƙasa'idu ban taɓa sa kayan sauti ba, kamar yadda ma al'amura sun ja sun yi nisa a yanzu. Saboda haka in mun rera wannan mimiya, waɗanda suke da tarihin waƙoƙi a baya da aka yi na wasan Hausa ko nanaye za su iya tuna wannan juyi da na yi wa waccan ƙasida. Amma dai ga ɗan ɗanɗano jiran rabo a cikin waccan waƙa, shi mai waƙar yana cewa banda kowa, banda kowa ko? Banda kowa, kai kaɗai na riƙe a raina. Ina jin ai waƙar da daɗewa ko? Eh, to ita na kalla nake cewa sahi'ul nahwal humami dhil fiyudati sawami.
سائرنا والأمم ذي الفيوضات السوامي.
Sahi'ul nahwal humami dhil fiyudati sawami.
سائرنا والأمم ذي الفيوضات السوامي.
صاحبنا والهمام بالفيوضات السوامي ذوق أدنى سابه قد فاق أذواق الإذام.
سائرنا والأمم ذي الفيوضات السوامي.
وانتهى قدام أصحاب الولايات الفخام مبتدأ أصحاب إبراهيم مصباح الظلام.
سائرنا والأمم ذي الفيوضات السوامي.
فيضه قد أما حتى ناله كل الأنام قد سرى برا وبحرا بين حيوان وجاني.
سائرنا والأمم ذي الفيوضات السوامي.
في فتوح وكشوف وفنون العلم نامي، فاض في ملك ومال فاو مروي كل ضامي.
سيدنا والأمم ذي الفيوضات السوامي.
كم خديم صار مخدوما وشيخا صار آمي، رب مملوك مليكا صار مرفوع المقام.
سيدنا والأمم ذي الفيوضات السوامي.
رب مخمول شهيرا صيته فوق الأطام، رب معدوم غني حتى على فوق اللئام.
سيدنا والأمم ذي الفيوضات السوامي.
كم ألوف من مجوس أسلموا دون قتام، كم مهب نال قبل الالتقاء فوق المرام.
سيدنا والأمم ذي الفيوضات السوامي.
كم نصارى أسلموا من فيض ذا القطب الإمام، دينه دين قوي دائم دون انصرام.
سيدنا والأمم ذي الفيوضات السوامي.
صابه قوم خيار هم ملوك في الأنام، شغلهم في الله دابا أو صفات أو أسامي.
سيدنا والأمم ذي الفيوضات السوامي.
حلمهم عرفانهم كالأنبياء دون ملام، سلما تسلم وإلا تلتقي سوء الهمام.
سيدنا والأمم ذي الفيوضات السوامي.
وقدورات الحياة في انخفاض واهتمام، وهم في كل وقت في الترقي وانتظام.
سيدنا والأمم ذي الفيوضات السوامي.
في أبي إسحاق لما قد تفانوا من هيامي، قد كفاني حبه دينا إلى يوم القيام.
سيدنا والأمم ذي الفيوضات السوامي.
فهنيئا إن خديما كنت أقصدت المرامي، قد درى شوقي سقامي وانتهالي في غرامي.
سيدنا والأمم ذي الفيوضات السوامي.
إن رضيتم فمرادي في رضاكم ومرامي، فاصلوني واصلوني دائما هاكم زمامي.
سيدنا والأمم ذي الفيوضات السوامي.
حبكم حقا براني ومهاني عن مقامي، فهو روحي وهو راهي وشرابي وطعامي.
سيدنا والأمم ذي الفيوضات السوامي.
ذكركم قوت لروحي فهو فكري وكلامي، لا يرى ذكر سواكم في ضميري ولزامي.
سيدنا والأمم ذي الفيوضات السوامي.
إنني مهما تراني شغلتي في إبرهامي، فهو قلبي ولساني وجلوسي وقيامي.
سيدنا والأمم ذي الفيوضات السوامي.
حركاتي مع سكوني ومسيري ومقامي واضطجاعي وفراشي يقظتي وهوى منامي.
سيدنا والأمم ذي الفيوضات السوامي.
شاهدي وهو غيوبي ثم سمعي ومسامي، وهو ذوقي وهو لمسي وهو نظري واجتمامي.
سيدنا والأمم ذي الفيوضات السوامي.
وهو فوقي وهو تحتي وهو ورائي وأمامي، وهو كلي وهو جزئي وصلاتي وإمامي.
سيعدنا ويوم عميد الفيوضات السوامي.
ومأمومي وفري وزكاتي وصيامي ومالي وكفاني شيخ مال الانتعام.
سيعدنا ويوم عميد الفيوضات السوامي.
ورمضاني وعيدي وهو حجي في الحرام والمهلات المناسك وهو توحيد الكرام.
سيعدنا ويوم عميد الفيوضات السوامي.
To haka dai waɗannan juye-juye sai kasance a irin wannan lokaci da ake tashan waɗannan waƙoƙi, musamman daga nan Kano, wasu ake nashara su zuwa wasu jihohi da ma ƙasashen duniya. A lokacin da su waɗannan masu waƙoƙi suka yi tashi, na tabbata duk matashi mai ɗan shekaru kaɗan zai ma tuna, ballantana dattijan da daman a gabansa suka zo, wasu ma jikoki ne, sa'annin jikokinsa ne ko yayaye. A bayan wannan mimiya da na ta Shehu Tijjani da na juya ta ta koma waccan launi, to na ƙirƙiri ma kasida, don na ɗan yi rubuce-rubucen kasidu da dama a baya. To ita kanta wannan waƙar da na yi kuma ta hausanta, wadda nake cewa wato rabbi salli ala ma'aiki Mustapha Mahmudu nawa. Da ita wannan waƙa ce ta sayyidina Rasulullahi. Rabbi salli ala ma'aiki Mustapha Mahmudu nawa.
Rabbi salli ala ma'aiki Mustapha Mahmud nawa.
Khaliqul makhluqi sallim findari a gurin Bahashim Mahamudu uba ga Kasim sansa bai yiwuwa ga wawa.
Rabbi salli ala ma'aiki Mustapha Mahmud nawa.
To haka dai abin ya zama. Intaha nan zan takaita ni Aminu da nan rubuta, Rabbi sani na dinga bauta gunka jalla ilahu nawa.
Rabbi salli ala ma'aiki Mustapha Mahmud nawa.
Alhamdulillah. Amin, amin. To yan uwa, alhamdulillah muna cikin dai wannan maulidi na Sahibul Faidati, tattaunawa cikin rayuwarsa da irin abubuwan da ya gudanar gwargwadon gwargwadon kaɗan cikin kaɗan a kaɗan, abin da muka samu, abin da za mu iya karantawa, abin da za mu iya fahimta, abin da za mu iya isar da saƙo. Mu dawo cikin Jawahirar Rasail, shafi na 13 kamar yadda muka yi magana. Fasalul fasali ne a risalatu rabi'a, risala ta huɗu min alwasaya. Ita ma dai tana daga cikin wasiyoyi na Shehu. An ce wasiya, mun riga mun yi ta'arifin wasiya, akwai ta luga, akwai ta istilahi. To wannan ta ainihin lugaci, wato umarni, domin wasiya ta istilahi wadda in mutum ya zo zai mutu ya faɗi wasu magana, kuɗin sabawa ne ko ai kaza, shine za ka yi alƙur'ani a cewa min ba'di wasiyatin yusi biha aw daini. To akwai kuma a cikin dai wannan surar, kuma a cikin wannan sumunin dama Allah ya yi yusikumullahu fi auladikum lizzakari misal hadhil unthayayn in kunna nisaan fawqa sanatayn falahunna thulutha ma taraka. To yusikumullahu wacce ta luga ce, Allah yana umarta ku. Amma can da ya ce min ba'di wasiyatin yusi biha ko tusuna, wannan gade ne ma guda ɗaya ne a cikin wannan zamana, tusuna mai ta'un, tusuna biha aure ne. Malaman alkur'ani, musamman malamanmu na gabas, Maiduguri kenan muke nufi, tun da can muka je muka ɗan yi abin da za a yi, suna cewa gadan UC, dan a cikin wannan sumunin tusuna guda ɗaya ne a ciki, amma ta UC da makamantansu ba ɗaya ba ne. To saboda haka wasiya dai ala iya halin akwai ta luga, akwai ta istilahi, mun riga mun yi bayani. Wannan ta luga ce, umarni, domin Shehu radiyallahu ta'ala bayan yayi wannan ai ya shekaru da yawa kuma kafin ya bar duniya, yana ɗan shekara 31 kuma ya kai shekara 77, a ga da saura. Saboda haka ita wannan wasiya kira ne ga al'ummar duniya yanzu gaba ɗaya, musamman al'ummar musulmai, musamman wanda yake da'awar imani, wanda yake da'awar shi ɗan ɗariƙa ne, ɗan Tijjaniya, ɗan faila, amma ya sanya hikidu, ƙiyayya da hassada da taɗiya ga wata baiwa da Allah ya baiwa wane.
Wane ya leƙa ya ga wane Allah ya bashi falala ko ta ilimi ko ta sarauta ko ta wani abu, ka dinga kutun gwilar wai sai ka ga bayan wannan mutum. Malam, ka daina. Eh, ka daina. In ba haka ba za ka shiga matsala sosai. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi wa ɗan adam wata fikira da firasa. Hatta kafirai adawarsu ga annabawa suna hangen waɗannan za su zama wani abu. In ba muka bari, ko Fir'auna ya samu wannan firasas. Bokaye sun gaya masa in aka bari aka samu abin haihuwa a cikin Bani Isra'ila, mulkinsa zai tafi. Ai aka kisa Fir'auna ta zo. Aka dinga yanka 'ya'ya maza, yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa bi zalikum bala'un min rabbikum azim. Amma kuma gudun kaddara guzurin tadda ita, ji ba shi gudun kaddara guzurin tadda ita. Duk lokacin da Allah zai yi abu, ka dinga ganin ba za a yi ba, ba za a yi ba, ko sama da ƙasa ka ji ƙarya, wai ko sama da ƙasa za ta haɗe. Ka taɓa jin ka sama da ƙasa ta haɗe? Shi kansa da ya ji wani rugugu wata tsawa fita zai waje, ba zai bari ta haɗe din ba. Wallahi halin da kira dai ga al'umma, musamman a wannan zamani da hassada ta ci zuciyoyin mutane da alamominta da yaran hassada. Akwai istilahi na yaran hassada, na sha faɗa a nan. In ka ji abu kara ya fito daga bakin mutum, shegiyar ce, hassada ce. In ka ga alama kaza, shegiyar ce, hassada ce. To muna kira ga kanmu, mu kanmu, Allah ya mana maganinta. Allah ya cire mana hassada da ƙyashi da taɗiya ga wani da baƙin ciki don wani zai zama wani abu. Allah ya raba mu da baƙin ciki duniya da lahira. To wannan abin da ake kira kenan. Kuma musamman wanda ya zama na Allah, na manzan Allah. Kana cikin wannan tafiyar, to daman ka zo Kano, ka zo Kano, ai manzo Allah ce ista'inu ala hajatikum bil kitman fa inna kulli dhi ni'matin mahsudun. Duk wanda za a baiwa ni'ima to abin yi wa hasada ne. To balantana irin su Shehu Ibrahim wanda arzikin su ya cika duniya. Saboda haka yake gaya masa shi wannan shi ake nufi, amma duniya ake nufi. Bismillahir Rahmanir Rahim, ji Shehul Islam, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin halittu. Ar-Rahmanir Rahim, mai rahama mai jin ƙai. Maliki yawmiddin, mai mulki mai bada sakamako a ranar bada sakamako, mamallaki ranar bada sakamako. Amma ba'adu, Shehu Ibrahim ya ce bayan haka, fasalamun tamun amun min inda katibihi al-abd al-ghani bi sayyidihi wa maulahu an kulli ma siwahu Ibrahim ibn Alhaji Abdullahi At-Tijani. Yace fasalamun tamun, sallama cikakkiya, amun gamammiya, min inda katibihi, ta gurin wanda zai rubuto wannan wasiya. Wasiya ce, nasiha ce, jan hankali ne. Kuma dama ya gaya mana nasihatu liman yabghi salamata wal qula yukalli anil madamin kulli qadihi. Ina nasiha ga duk wanda yake son ya zauna lafiya, ba ruwansa da ni, ya kauce daga halarata daga zagi. Duk wanda ya shigo cikin halarata da zagi da suka, to saurari ƙarshen sa, domin annabi ne ya min lamana. Ba a taɓa na annabi ya bari, kamar yadda ba a taɓa annabi Allah ya bari. To min inda katibi, daga marubucin wannan wasiƙa, al-abdul ghani bi sayyidi, ba wannan wanda Allah ya isar masa, ya wadata da Allah, ya wadata da Allah, shine al-ghani bi sayyidihi. Shi wannan bawan ya wadata da Allah, ma'ana Allah ya isar masa, wa maulahu, wani bin lamarinsa, an kulli ma siwahu, daga duk abin da ba Allah ba, sai abin da yake na Allah. In ka zo lamarin manzan Allah, lamarin Shehu Tijjani, shine waye mai rubuta wasiƙan nan? Ibrahima sunansa kenan, in ji shi, ko kuma sai magana Sheikh Ibrahim, sahibul faidati, sahibul waqti, gausu zamani, Alaha bin Alhaji Abdullahi Attijani, dan Alhaji Abdullahi kuma Tijani. Zuwa gaba, ila habibi, zuwa ga masoyina dattijo, ka shafa kanka ruwa. Saboda adawa suka buɗe fikar take shehu, suka buɗe fikar danne shehu, suka buɗe fikar binne shehu. Kamar yadda abin yake ba bako ba ga duk wanda zai zama amfani sai ya gogu. Hausawa suna cewa duk sanda ka ji ƙanshin turaren wuta, kai turaren wuta da ƙanshi yake, babbakuwa yake yi. Duk sanda ka ji wani yana amfanarwa, an amfana da shi, To a inda yake ko a farkon lamarinsa ya sha wuya, an yi masa kaidi ta kowane ɓangare. Mazzaƙu jildi jiharan akhrajuni min makani duna dhanbin ghaira anni hubta fi janani, da ke ta wakafani ta hibban la ubali man qalani lastu akhsha kaid a'da'in wala jawra zamani. To mu ake gaya wa 'yan yau, gaba ta wuce bayan adda saura. Ina ka je, ina aka san ka, ina ka je, ina aka dake ka, ina aka zage ka, ina aka yi ma kazafi, ina aka yi ma taɗiya, ina aka shirkantar da kai, ina aka haɗe ma kai. In dai kana kan wannan gwadaban, kai ma ka san an ɗanɗana ma gwargwadon abin da ka samu. To haka abin yake tun daga annabawa, manzanni, ulul azmi. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Wa Allah ya gaya wannan? Manzan Allah. Shi ya ce ina yin wasiya ila habibi, zuwa ga masoyina, wa muridu walidi, da muridin mahaifin nan nawa wanda cutar hasada a farko ta fara kama shi, kuma a sadiki masoyin mahaifina ne, suna Alhassan Jayin. To tarihi ne, dole a faɗa haka ta biyo. To wannan abin da ake nufi sunansa, to zuwa gare ka kai mahassadi a duk inda kake, ko kuwa zuwa ga ɗan yau, yaro kake ko babba, mace kike ko namiji kake, muƙaddami ne kai ko shehi ne ko limami ne kai ko mai kuɗi ne kai ko bazaraki ne, kana so ka ga gaskiya, kana so ka take wanda Allah ya ɗaga, to a hirɗinka ka je yadda halarar take, ka je yadda abin yake. Shi yana gaya wannan, ya ce mujibuhu, wasiƙar nan abin da take wajibin wato ta zo ta bayani, an ta'alama, ka sani, bi anni an sahuka lillah, wallahi ne ma nasiha dan zatin Allah ne. Shehu yana ɗan shekara 30 da yake wannan magana, sai gashi ya faɗi cewa faila za ta cika duniya, gashi ta cika duniya. Wasu mata suke Shehu ɗin a Najeriya yake. Shi yasa Shehu ma Sani Kafanga ai wani lokaci ya ce da Shehu Ibrahim, ni alamana nake so kai min duk masu inkari a Tijjaniya, a ɗariƙa, a faila, in yi littafi mai sigar su'ali da tambaya, in tambayi duk abin da wani yake da ƙaiƙayi, in tambaya da kaina kuma in ba da amsa da kaina. Shehu Ibrahim ya numfasa ya ce, Shehu Sani Kafanga, ai mazal inkaru mazal jawab, masu inkari sun yi sun gama, jawabi ya ƙare, jawabi ya ƙare. Ka duk inda mutum zai wata adawa, kamar yadda muke faɗar kalma wasu da yake cewa duk inda aka daki jaki taban jiya ne, duk inda ka daki jaki taban jiya ne. To an yi tun farko, amma Allah ya tabbatar da abin da zai yi. Yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurahu walau kariha al-kafiruna. To dai ala ya halin haka ya ce ina yi ma nasiha dan Allah, billahi Allah, wa anta alama, kuma ina tabbatar ma ka sani cewa bi annaka, kai ɗin nan, anta kai, wa gairuka da waninka, ka'inan man kana, ko ma waye, la ilaha illallah. Yace kowaye, komai isau kowaye, ka'inan man kana, kowaye mutum, abdulillahi, bawan Allah ne, kuma Allah zai bai wasa bawa bai sai hana ba, bawa bai sai hana ba. Wa muridu Shekhi Tijani, kuma kai muridin Shehu Tijani, to bata kamata a ce akwai adawa a cikin yan uwantaka ba. Ai yanzu babbar musibar da ake gama da ita, kaga dan uwanka ba Tijani da carbi, shi musulmi, kai musulmi, shi dan dariƙa, kai dan dariƙa, ɗariƙa Tijaniya, shi dan Tijaniya, kai dan Tijaniya, dai yana da awar faila, kana da awar faila, amma hasada ta makare zuciya. Ko ina imanin, ko ina ihsani, ko da yake tuna shi ina imani, ai ba a kai gurin ihsani ba. Mu watsar da hasada yan uwa, mu bar aiki ya aiki. Mala wal diwani diwani. Yanzu a ta irin wannan kafofin na sharawa ɗin nan akwai abubuwan da in ka gansu, su waɗanda suke turo da wasu saƙonan, wallahi cutar hasada ce, su ba san mun sani ba, su ba san mun san wato kala kala ta yaran hasada ba. Da kayi kawai muna da wato da bature yake cewa body language ko lisanul hal, daga kallon abin kasan cutar hasada ce, kawai dai kawowa ake. Su gani na kamar wasu kullum ake abin nan, wallahi mun takaita. Da in muka zauna a ba wai muna da karatu ba ba mu ba muna da awa karatu kai ne ba. Da billahi lazi muka zauna a nan ƙarfe 7 na safe, muka zauna 7 na safe, mukan kai ƙarfe 12 ko 12:30 ko ƙarfe 1 ba mu tashi ba. Yanzu me ma muke yi?
Me muke? Yaran da suke akar makwalla a shafin da muke ganin na iyayenmu ne, na kakanninmu ne, wanda aka kafa shi dan nashara. Kuma idan ma ba buɗe irin waɗannan shafuka ba, ga sunan fa Allah ya saki abin. Allah ya saki abin, zaka iya buɗe naka ko nawa kake so. Muna yin wannan karatu ne a cikin halka ta cikin gida saboda neman albarka. Magabatan mu Allah za su ke bibiya su ji inda muka kuskure su gyara mana. Shine dalilin zama mu a ciki. Amma da yawa an ka duba duk waɗanda suke ba da karatu a kai, akwai shi Malam Abba Dukurawa yana ba da karatu a kai, akwai Malam Umar Ɗaiba yana ba da karatu a kai. Wasu lokuta za ka ga shahananmu suna gabatar da muhadarori a kai. Amma babban abin mamaki, wasu kawai an ga karatun da za a amfana, ana cikin yi sai wani ya ɗauko wani hoto ba gaira ba dalili sai ɗora a kai. To shege ce.
Gaskiya ne.
Ai wala shege ce, za ka ganta a nan yanzu. Shehu Ibrahim yana magana ta. Yana daga cikin cutar hasada fa, ana ba da labarin wani bawan Allah a cikin jama'a, wani ce, ab ai bayan Allah a gari kaza aka yi. Wai sau ke manta da wannan hirar. Yace da aka yi bayan Allah. To wannan duk kafirai sun yi irin wannan, munafikai sun yi irin wannan. Saboda haka irin waɗannan cututtuka na hasada a cikin al'umma mu su yi watsi da ita bayan da za ta kai su. Zamani ne da Allah ya yanta kowa yanzu. Allah ya kawo zamani yanzu, yau ranar yau a duniya an fidda ita rana ce ta haɗaka ɗan adam da ɗan adam. Ban fito ba sai da na saurari cikakken labari cewa ai Allah ya taƙaita ma zamani yanzu duk ana guri ɗaya. Dama shi wani farfesa ya ce ɗan adam ba zai taɓa rayuwa shi kaɗai ba sai da ɗan adam. To da sai gaba da gaba sai yake ba da cewa yanzu Allah ya haɗa mu, globalization ake ciki, ana gari ɗaya, ana ƙauye ɗaya, ana majalisi ɗaya. Kai ta mu'amala da mutum ta gaisuwa ta bai san ka ba, ba ka san shi ba, ku kulla cinikayya ku ka. Ni ɗin nan wabillahi allazi in faɗa don godiya ga Allah, waɗanda muke haɗuwa da su a ƙasashen duniya ba mu san adadin su ba. Kuma duk abin da wani almajiri wai zai yi malamin sa an mu.
Gaskiya.
Baka ka san mutum ba, bai san ka ba, soyayya ce kawai daga ƙasashen duniya. To yanzu kai ka sa hasada kan wani ya aiki a irin wannan zamani, ai baka da hankali. In dai ka sa hasadar kana taɗe wani a yau, billahi lazi a kai ka gidan mahaukata na Dawanau, tunda a Kano muke. Saboda Allah ya taƙaita al'amari, a fili ake. Abinda muke da buƙata ga al'ummar mu, dandalan nan da shafukan nan da majmu'o'in nan, ku yi ƙoƙari ku gina aikin alheri, ku isar da saƙon iliminku da fatawoyinku.
Gaskiya.
Shi ke kun amfani wannan harkar midiya. In ba haka ba za ka dinga sa data, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, kawai ka lalace, kai ta kashe kuɗin ka nan. Allah ya yanta da yawa wasu da ba dan dalilin midiya ba za ka san wasu ba. Amma yanzu nawa ne matasan da baka taɓa tsammani ba malamai ne, kuma ga su nan ka san su malamai ne. Daga masu difa'in da waɗanda suka shagalta wajen zallar failar. Akwai ɓangaren group ɗin difa'i a cikin mutanenmu. Difa'i ne kawai ka taɓa su sima kwata-kwata. Akwai ɓangaren da iyaka ilimin za a bayyana, ko da ba a ɗarikance, ko da ba failar suke faɗa ba, nan ma akwai su. Akwai waɗanda ka ji failar, ka ji karatun, ka ji abubuwa dili. Yanzu idan ka ɗauki irin sai shan Malam Ismaila mai diwani, in ka bi shi za ka ji failar da ma ba ka taɓa ji ba.
Ƙwarai da gaske.
Ga irin su shan Malam Ibrahim Mansur, ga su nan da yawa, ga irin su Malam Madigawa a nan Kano. Allah ya yanta mu, irin su Malam Ibrahim Ashfa, irin su Malam Madatai, duk ga su nan kawo za a gani. Abinda muke da buƙata a karin wallahu, ba wai an yi karatun da zai amfana da al'umma kawai ka je ka ɗauko hoton gingima. A yanzu kamar mun yi karatu a nan, mu yan kaɗan mun ɗan yi karatu, sai ka ɗauko hoton Shehu Ɗahiru Bauchi ka ɗora. To yanzu ka yi muƙarana da ni da Shehu Ɗahiru Bauchi, ina nake ni?
Gaskiya.
Ƙwayar gero ɗaya a zazzage buhu 30 a kai, ina za ka ga? To amma za ka an yanko wani hotuna sai a ɗora. Mun san wannan hikimar a tarihin manzon Allah. Kafin ka san irin wannan, musulunci ya kama irin wannan. Lokaci wallahi tausaya mutane muke wani lokaci. Mu a harakatu su zaka ga kawai akwai wani hikidu da zagina a cikin zuciyarsu ne. Lokacin da manzon Allah zai hijira, da Allah ba Amir bin Fuhaira sai na Abubakar ya ba tumakai ba? Cewa in Abdullahi dan Abubakar ya je gurin manzon Allah ya kwana, Amir dan Fuhaira sai ya bi ta kan sawun Abdullahi dan Abubakar da sawun me? Da sawun tumakai. Me ake nufi a nan? Me ake nufi? A ɓadda sawun kawai shi kenan, an ɓadda sawun. To za a ga mutum ba abin da yake irin waɗannan shafuka na manyan mu nake ne, ba wai shafin mu na TV TV na zawuyoyin mu na zawuya ba da YouTube, ba wannan ba, wannan wato ta haɗaka ta shi mu. Za ga mutum kawai an yi karatu, ga wani malami ya yi karatu da za a amfana, shi kuma sai je yanko hoton masallacin Shehu sai dora ƙwarai, ka kyauta, wallahi ka kyauta. To amma ka sani ana fa kallon ka, ana kallon ka, kar muke kallon ka, ko ma waye kai kuwa. Shehu wannan fa magana Shehu yake akan cutar hasada, wallahi sai mun fige ta har kanmu, har mu muna da irin wannan, mu yi ƙoƙari mu gyara. Mu ci gaba kai. Yace an sauka lillahi billahi wa anta alam bi annaka anta wa ghayruka ka'inan man kana abdulillahi wa muridi Shaykh Tijani. Wa qad qarara Allah ta'ala min sabiqi hukumihi, Allah a rigayen hukuncinsa ya riga ya tabbatar anna ifadata hadhihi alfaidati, kwaranyan wannan faira, fi tariqati Tijaniya, tariqati Tijaniya, ala yadi sahibiha, wallahi tana hannun ma'abocinta. Shehu yana ma nufin ni aka ba, kuma shi aka ba din, ba wanda ya sai fito ya ce shi sahibul faida ne tun a da. Ballantana yanzu za a ga mutum ya je wai shi ma gausi ne, wannan gausi ne, wannan kuɗi ne. Oho, ƙaryar banza, me ke ta yi ballantana yau? Ya je mutum kawai ya ɗara ɗara, wai shi ma gausi ne, shi ma kuɗi ne, shi ma, sai ka ji ɗin da an fara abin haya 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 haya, an yi wannan da'awa ta ƙarya ta buge, sai ka ji tsit, uwar gulma ta yi cikin shege, wa za ta sake kai wa gulma? Da irin waɗannan haƙura za ka yi kawai ka bi dan Allah. Ehe, sai fa mun faɗa risalar da ta kamata a gaya wa duniya haka ce muke cikinta, inda ba ita ake ba wani abin zai ya ce to tana hannun ma'abocinta. Kuma ai muna ganin waɗanda suke yi zamfarwa su haikewa sahibul faila suna kaiwa labari. Dala ina gyare ina tsanya ne, ina gyare ina tsanya, ina lado ina mati, suna ina? Aha. Ƙaramin alhaki. Wa huwa sahibul faidati, shine sahibul faida, kuma ya ha aina sha'a, inda ya so zai ajiye ta, wanda ya so ya shayar zai shayar. Eh, amnun an amsu bigeri hisab bi taqdiril azizil jabbari, da gudanarwar da kaddara wannan ta Allah al-aziz mabuwayi, al-jabbari mai karya, mai dora karaya, mai karyawa ya dora Allah. Wal faidatu ta ummul afaqa bi haulillahi. Shehu Ibrahim yake gaya wannan bawan Allah, ya ce na rantse ma da Allah, faila sai ta cika duniya. Faiduhu kada amma Shehu ma Tijani sai bayan shekara 20 da biyar, sai bayan shekara 25 sai gashi na cewa faiduhu kada amma hatta na lahu kullul anami. Faidarsa ta cika duniya, domin a lokacin da ya wannan risala saura shekara 4 zuwa 5 ya aikin hajji na farko, kuma a wannan aikin hajji ne suka haɗa Sarki Alhaji Abdullahi Bayero, mahaifin Khalifa Muhammadu Sanusi na farko, mahaifin Alhaji Ado Bayero. A nan suka haɗu, sannan ma izo ma Najeriya, sannan ma bayan shekara 10 kuma ya kawo ziyara. Tunda bayan sun haɗu sai da aka samu ƙarin shekara 10 Shehu bai zo Najeriya ba, saboda mas'ala ta yaƙin duniya da aka yi. Sai da aka yi shekara 10 sannan Shehu ya cika wannan alƙawarin. Ta ci baila gashi nan ta cika duniya. Muna godiya ga Allah. Wannan ana gaya tun masu ƙoƙarin tunkuɗe haske ne na Allah. Wal faidatu ummul afaqa bi haulillahi, ya ce da haul, da ƙarfin juyawar Allah. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa qudratihi, da ikonsa, la yamsikuha ahadun, ba wani ɗaya ɗan mace da ya sai riƙe faila ya tauye ta. Kuma wannan mu gode wa Allah, mu almajiran Shehu Ibrahim. Duk inda ka tsaya da gaskiya, wallahi ba wani ɗa da mace ta haifa da ya sai hana ka rawar gaban hantsi. Ƙarya ne. Kun gane karatu nan? Duk inda ɗan faila yake, kai dai abin da ake da buƙata ka ba da sadakin abin da aka ɗora ka a kai. Ka tsaya da gaskiya da amana da ibada da kiyaye sirrinka da abubuwan da aka gaya ma, wallahi in kai ka ƙarfin ɗan mace, kuma macen ko ta mutum ko ta aljan. Eh, ina gaya ma wannan maganin da na sha nake gaya ma. Eh, wanda yake maganan nan wani ƙalubale ne bai gani ba. Duk waɗanda muke tsantsan ƙalubalen ta iya ta fitar Sai gashi duk 'yan iska mun jefa su aljihu. Da lalle suna aljihu na. Duk suna aljihu. Wai wani abu ne fa ya ciyawa kaɗan a cikin faila. Don ana tsammanin za a iya tsigewa. Ashe ita wannan ya ciyawar a gaba a ƙasa ta yi ta nutsa a can ƙasa kilomita 100,000. Sai ka zo ka ɗan ƙaƙule ka ɗige, sai ta sake fitowa. Na ba ku labari. Akwai mangwaro a nan Gawuna, gidan Shehu Malam Hassan. Mangwaro, Shehu Matiya ne ya dafa mangwaro. Wallahi mangwaron an sare sai ya fito. In an sare sai ya fito. Saboda albarkar bayan Allah. A sare ya dawo, a sare ya dawo. Mangwaro, ballantana mai shan mangwaro. Ku riƙe ɗan faira matasa, ku riƙe abin nan dan zatin Allah. Wallahi kun gagara halitta. Allah ya saka Khalifa Muhammadu Sanusi na farko. Ya ce in dai ɗan mace ne a rayuwa wanda zai tsaya ya saka minti 5 da janaba a jikinsa, kowa yana fi ƙarfinsa. Kuma haka aka gama lafiya wallahi. Kuma wallahi lafiya za mu gama. Yau ba karatun da cikin gida ne. Yawa kowane karatu akwai irin shigar da muke masa. Wannan abin shi ke cutar da mutane. Ka zauna baka aiki. Wasu suna aiki kuma ka sa hazara wai kai ai gaba. Ka dinga riko rigar mutane. In jaki ya harbe ka, wallahi bakin ka zai harbe. Ya ku karɓa haka. Haka Allah ya mu. Wani bawan Allah yana waya yake cewa in yaji in suna waya da aboki, yana waya abokin sai na shi cewa wai malamin nan ne kuke waya da shi kaza kaza. Yace amma gashi kuma yana wasa da dariya. Nace ai in na hau sirdin aiki, aiki kurin nake sai na sauka. Yawa. Kun gane? Shehu Ibrahim ya ce da ƙudurar Allah la yamsiku ha ahadun. Waye ahadun? Ba mutum ba? Ba wanda ya sai riƙe bayra. Alayhi salatu lillahi wa salamu. Salatan biha abaqa wa faydiya jariyan. Gudana take tana ta kwarara tana ta tumbatsa. Allah gafarta mala. Za ka sha ka sha, in ba za ka sha ba ka kauce kai shiru. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wai ta yaran jemage da Hausa yake cewa wai jemage in yana kan tako ko mangwaro ko wannan dirimi ko makamancin irin wannan ko kaɗanya, wai in yana sha zaka ji kukan jemage, zaka ji na kis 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 kis, haka zaka ji yana yi da daddare jemage. Wai Bahaushe sai yake cewa abin da yake gaya wa ƴan uwansa, wai sun hau kan kaɗanyan ne suna shan taro, wai na in za ka ci ka ci, in ba za ka ci ba ka tashi ka ba mu guri. Wai haka jemage yake gaya wa ɗan uwansa, in za ka ci ka ci, in ba za ka ci ba ka tashi ka ba mu guri. To in za ka sha faila ka sha faila kawai, in ba za ka sha ba ja gefe wallahi. Eh, ka ja gefe. Alƙur'ani da sunna ce da wadata da komai a ciki. Yake ga cewa wallahi wanda ya sai riƙe ta. Wala yuqifuha ahadun, ba wanda ya sai taka mata birki. Ba wanda ya sai taka mata birki. Sannan muka kawai islamiyya ko wasu masu da'awa masu adawa da waliyan Allah. Wai ta suke kar sa yaya a makarantar mu, kar ba mu yaya, ni kuma sai na sa a makarantar ta mu madarasatu sahibul faiza. In ka zo za a ɗauke ka ga hotunan shebara na ofis. Wai da na ji wani suna shiga gidaje ka sa sai na ce to na ma daina ɗauka. Ai haka muka yi mala wallahi ka tuna. Ban san da ɗan almajirin shebara ɗan takibi suke magana ba. An gaya ma an daina, an ce kakka ka ɗanka, to sai kuma na ce to an daina ɗauka. Shi kuma wanda aka da sai ka ga a'a ba yanzu ba. Ni ma bari in nuna ma na fi ƙarfin lallami. Sai dan Allah dan annaba ɗaukan ce to a zuciya ce dan dama ya ga nake so. Su ban san da wanda suke yaƙi ba. Ana yaƙi da mutanen shebara ne a samu nasara? Ba a taɓa yaƙi da mutanen shebara a ci nasara wallahi. Arnan farko a Najeriyance wasu ba wai arna wai masu bautar gunki ba, makiyan farko masu da hukuncin a hannunsu da hukuma a hannunsu sun so su yanke hukunci su ci mutuncin ɗan Tijjaniya a gigajewa. Kafin gari ya waye wasu ba san ma ga wasu ba, ba san kabarin su ba yanzu. Domin jiya ta yi ballanta na yau. Ballanta na yanzu kawai freedom of religion ya cika duniya. Ka faɗa abin da ka ga dama. Kai dai faɗi shari'a kawai ko ka ishara. Ka ji karatu. Wala ya habisuha shay'un. Ko ba ku gani ba? Ku faɗi wannan risala shau ne yake magana, ni masarawa nake. Ca yawa wannan bawan Allah, wallahi wani lokaci bayan Allah suna magana da Zaidu, amma Amru suke nufi. Haka Alƙur'ani yake, sai magana da kaza, amma ana nufin kaza. Shau yana magana da nan, amma wallahi duniya yake magana. Mahassada yake magana.
Gare shi da waɗanda suke hasada ga almajiransa. Ya ce la yumsikuha ahadun wala yuqifuha ahadun wala yahbisuha shay'un. Ba wani abin da ya sai riƙe faila wallahi. Dole ka gan mu, dole ka ƙyale mu. Nan gani nan bari, ƙarar tubabiya wallahi. Ehe. La budda tamtaddu, ba makawa wallahi faila sai ta yaɗu, sai ta miƙe, sai ta shimfiɗu. Alal basiɗati, akan doron duniya, shine basiɗa a duniya. Yau ga dai Amerika, ba Amerika, duk wani mutumin duniya a yanzu yana tsoron Amerika. Duk inda ka kai, in ba haka ba za ta yi ma kutun gwila. To yau Shehu Ibrahim Amerika ya je a ta ƙarƙashin ta cikin jikansa Shehu Hassan Sisi. Ya je Bature ya musulunta, ya musulunta a bashi ɗariƙa, ya zama ɗan faira. Ga Bature, kai kake wani ƙoƙoguro na bokon iska, baƙin biri. Kana baƙin biri, kama yi abin yanzu ya zama jangon. To baturen na gaske ya koma Zakiru, kuma dubin dubata. Bayan ya tafi ga ɗansa nan, Shehu Mahi Sise ne ko Tijani Sise ne, shi ke ci gaba. Turawa mala ga Bature ya jazabe Allah Allah. Sai kana nan kawai karatun na gagare ka, an kasa koya ma, kai ba koya da yaran uwarka ba, ba kuma kware a yaran uwar wani ba. Eh, ba ka zundu ba ka dabba. Sai gaba, an haɗa ku da bala'i, kullum sai zagi, sai gaba, sai gazabi. Kun kasa fahimtar aikin da jarumi naku, inda masu zafin kai a addini da hasada suna da dabara, duk ɗan Afirka abin ya bugi ƙirji ne alfahari da Shehu Ibrahim. Ba wai sai kana ɗariƙa ba. Duk ɗan Afirka, kai ba ma musulmi ba wallahi. Ka tambayi sai Yakubu Gowon, ka san yadda aka, ka tambayi su Kwame Nkrumah, ka ji yadda aka yi. Kawai ka zo kawai ka ɗan sha jarinka da jima'i, kai ne ma jarin ka tafi kawai. Eh, me Shehu ce? Haisu kanat Tijjaniya, duk inda Tijjaniya ta je wallahi sai faila ta je. Kuma ni nace billahi lazi har inda Tijjaniya ba ta je faila ta je. Me failar ne kai Tijjaniya? Sai na sake maimaita wannan, ina sani na faɗa wa ma masani shukurin yoyi ba kaliya. Kuma qultu qawli shaqiya mutabajjan. Ba ina nufin Shehu Ibrahim ya fi Shehu Tijjani ba ne. Inda Tijjaniya ma bata je ba, Shehu Ibrahim ya je. A matsayinsa na Batijjani ya kai musulunci da farko, inda musulunci ma bai je ba ya kai musulunci. Mun gode Allah mai rahama da ya ba mu Shehu Ibrahimu.
Mun gode Allah mai rama da ya ba mu Shehu Ibrahim.
Ka cire ƙasashen musulunci ko da ƙasashen kafirci kamar Amurka masu fasikci. Barhama ya kai musulunci da yawa mutane sun samu.
Mun gode Allah mai rama da ya ba mu Shehu Ibrahim.
Zo ɗan kaɗan ka ji takensa domin ka bar inkarinsa, shi Shehu sutura sunansa, wanda duk ba ita jikinsa majanunu ne a tsakaninmu.
Mun gode Allah mai rama da ya ba mu Shehu Ibrahim.
Wallahi muna faɗar wannan ne na siyatan ma, ba da haka ba sai mai shuru, waya ce mai shokin, ka bar mutum zai rabu, in kace da shi da Allah kaka ƙara sai taimakon sa kai. In kai shiru ya taka ya ɗaga sama ya ture ya ba. To amma ga ma miki, ba a ja da na Allah, ba a ja da na Allah. Iyakan ka samu nasara akan mutum, fakewa yadda Allah ya cuta shi kansa, ya cuci kansa da kansa. Amma na Allah, na manzan Allah, ka sha waɗannan asararu huɗu a gabayan ka, ba a taɓa yi ba, kuma wallahi ba za a fara kanka ba. Ka riƙe da kyau ɗan uwa. Ehe. Shehu Ibrahim ya ce, wa qad ibtalallahu ba'd al mashayikhi, Allah ya jarrabo su shehannai har wasu makaddama. Eh, da me? Wa ba'd ru'asa, da wasu jagorori manyan ƙasa. Sai ba za a yi ba. Da me jarrabe su? Al-muqaddami na ko? Wato muqaddamai magabata wanda suke manya. Allah ya jarrabe su, kuma har yanzu Allah yana jarrabar wasu. Su ta ƙoƙarin sai sun bi hasken wani. Shehu ya ce, bi a amalil maka'idi, da aikata kaidi, wadda a'id da awi da da'awa. Mutum alheri ya zo sai ya ce shi ma ya iya. Gasa kenan ko? Da Allah ba ma ganin ta cikin yaran da muke wada na hasada? A kafa alhairi kawai sai ga mutum Ya zo shi ma ya ce ya iya. Eh? Ko ya da'awar kashafi, ko ya da'awar kaza, wai yanzu duk wasu maulidai da ake kirkira da sunan shariftaka shariftaka, wasu ba wai dan sharifatan suke ba, nuna ma za su ga jikokin annabi ake ce Shehu Ibrahim. To kafin a yi kamun ganka. Almajiran Shehu Ibrahim sharifan da ya jinu farare ma ganin ido mutanen Mauritania. Ba wanda ka zo wataƙila ma kawai ji wani fa kosai je ya ɗauka ba. Billahi azimi. Wani kosai ne a kaskon suya ya zo yake wa mai kosan wasa. Ya tafi kosai sai ya ƙone shi ya yar. Shi ne abokan suke masa zolaya sharu. Zolaya fa suke masa shikenan sharu sharu. Yanzu yaya da jikoki kawai ala mazalan suke. Bai san ubansa ne ya ƙone a kosai a farko ba. Wani lokacin sai kana karatu da manyan baki. Kosai je ya ɗauka zai yi gwaninta. Ba shi a lokacin ba a kiransa sharu. Ina fata kun gane karatun nan. A lokacin ba shi ba sharifi ba ne, kuma iyayensa ba sharifi ba ne, ba komai ba, amma dai ya zo ya ɗauki kosai ne kawai yana tsammanin wai zai bajinta. Kosai ya ƙone shi yadda kosai ya fita, shine abokansa zai ce sharu ya sharu. Kaga zo ya ci. Shi kenan ya da jikoki sun yanzu da yawa waɗanda suke da hawan ci da buguzun. Ko ba ma inkarin sharifai, in ma muka baka saboda annabi muka baka. Amma wasu ga ji wannan mutum yana wai ganin gani ga Shehu Ibrahim. To sharifan suna gidan Shehu Ibrahim. Eh, bani Zahara, hayyu bani, hayyu bani Ali bani Zahara asalu dariqi shaykh al-Garra. Au kama kala Shehu Islam. To amma kai ka zo kai kokoguro, wai kai kaza kaza, shi sa idan mu kare ki akan wallahu. Dan ka zo ka ce kaza ka mun wani maulidi na kaza na kaza, sai na duba ido na kare ki. Eh, ba a cin da buguzun wallahi. Ba a cin amini da buguzun. Yawa. So shi ce da yawa daga shiyannai Allah ya suna da'awa alkaziba, wadda da'awi alkaziba, da da'awa ta ƙarya. Yau shekara 95 ce ya ce akwai da'awa ta ƙarya. To ga ta nan duk muna gani da riga kala kala, wani rufe rigar Qur'ani ya cuce ka, wani ya rufe rigar shariftaka ya cuce ka, wani ya rufe rigar ɗariƙar Tijaniya. Ai me ya kuta da ba ya ce fa kan min zawaya asasu ha hibalawa. Da yawa akwai zawuyoyin da suka kafa ta dan farauta, dan gaba, dan neman na tuwo. Asasu hibala. To da'awa ta ƙarya, ku dinga dubawa fa, ɗalaban suna nema ne, wato mafa'ulun li ajlihi kenan. Ɗalaban li da fa'i nurin lahi ko suna neman bishi hasken Allah. Wa ya aballahu illa an yutimma nurahu. Shehu Ibrahim ya ce Allah ya yi ƙemimi wallahi sai ya cika haskensa. Allah ya cika kuma cikawa yake. Wa marratan ukhra tarawna ajaban. Yanzu ko maulidin nan na ƙasa da ake, ai waɗanda suka fara shi fa su huɗu ne. Duk Najeriya ko ta Afirka babu inda ake taro irin wannan, saboda Allah ya karɓa abu. Ko ka ce za ka yi gasa da su ka raba kai kai kaza. Kana tafiya kana tafiya za a je lokacin da za ka zama abin tausayi. Billahi lazi. In Allah ya bayyanar da sirrinsa, ina gaya matasa ne abin da ya sa matasa ne a gabana. Dole in kalle su, rayuwarsu ce za ta yi albarka. Dole a gaya mutum ya ga kaga abin da Allah ya wani, ka nemi falala a wurin Allah kawai. Sai ce an yi kaza da yawa sai mutum ya kirkira abu kaza dan gasa, dan ya bi hasken wani, ko dan neman duniya, ko dan neman a san shi, ko dan neman ya wanki yan takarkaru ko wasu gwamnoni ko wasu masu kaza. Kawai dan wannan, in dai ba dan Allah ka kirkiri abu ba, to ka saurari ƙarshe komai daren daɗewa. Dan Allah na nan. Kiyaye wannan. So ya ce da yan da'awa talaban li dafa'i nurin lahi wa ya wallahu illa an yutimma nuru. Wa anta habibi, to kai fa masoyina ne. An dawo wanda aka yi wa. Kai wallahi da muwaki. Kun gane? Yawa, kai masoyina ne. Mun zuwa na yafi tun sanan ta so na yaro kana kaunata. Fali za ka tabtu ilaika. Shi yasa na rubuto maka wannan. Wa uhadhiruka, ina ma takatsan, ina wurin ɗinka, ina jan hankalinka, ina sanar da kai. Ka rufa kanka asiri, ka shafa kanka ruwa. Min an takuna mimman yuridu ifa'a nuran lahi. Kar ka zama daga cikin waɗanda suke ganin hasken Allah ce za su bishe. Shafaqatan bika. Wallahi tausayinka nake ji. Wallahi tausayinka nake ji. Lahirsan ala zuhuril faida, ba wai ina so wai faida ta bayyana ko kai ka zama taimaki ba. Ai kewa ko waɗanda za ka gaya wa gaskiya ba dan sai sun zama almajiranka ba, gaya musu ne dan ku gudu tare ku tsira tare. Ba wai magana neman yawa nake da kai ko dan wai faila, a'a, Allah ya gama komai.
وقد تم فتحي عند مهدي وقد أنل، وقد تم فتحي عند مهدي وقد أنل جميع رجال الغيب تحت قضائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
وقد تم فتحي عند مهدي وقد أنل جميع رجال الغيب تحت قضائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
وما قطعوا في الشرق والغرب فرفدا إلى مكة إلا لشم شذائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
والإملاء وعين اليوم عين محمد سراسله في هيكلي وروائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
وأهل زماني كله فاز راقيا سوى من كلا نهجي أسير هوائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Ya ga ma wakar ta mafatai inda mahadi. Wanda ni kabalar baraya. Eh? Wannan ana magana ne da zahiri a cece ka kai dan hasada. Eh, dan yau. Da kana gana alheri ba za a je ga aya. Daga tamala. Kuna ji? Wa hadhiruka min an takuna mimman yuridu difa nur Allah shabakatan bika la hirsan ala zuhuril fayda fa innaha tadhharu bi hawlillahi wa quwwatihi. Domin ita faila za ta bayyana wallahi da ƙarfin juyawar ikon Allah da ƙarfin ikonsa. Wa man arada katamaha, wanda yake so ya ɓoye faila, la yuziduha illa zuhura, taimakon ta yi. Wa man rama idfa li nuri ilahi kenan ko? Eh, wa man rama durri qad sa'a fi misali, duk wanda yake tunanin cutar da ni to Allah saka masa ma da alheri, ya taimaka min ne. Eh, ca in fito. Wa man arada tamfiran nasi anha, duk wanda yake so ya kore mutane daga faila, wa an sahibi daga ma'abocin ta, fa inna ma yanfiru nasa anhu la anha, shi ke kore mutane, shi zai fada rijiya wallahi. Ko ka iya ka karanta ka tara fannoni da yawa, sai ga wanda bai kai ka ba kawai ya zo Allah ta shi yake. Ka karanta gaibu. Eh, wai a banza an yi wa kaza tsarki. Ka sake kashi za ta yi. Ko da tsarki ba dana zo za ka kaji. Eh, la'anaha wanzur bi aini qalbika, ka dubo wannan wasiƙa kai ne ji. Dan shi wanda aka ya riga ta ne. Kai ka saurari karatun nan, ka ji wannan karatu da idan zuciya. Wallazi ya ta'ayyanu alaika, abin da ya kamata gare ka dai in kadarta, in ka sami dama ala suluki a bisa ka shigo cikin wannan aiki, hatta ta kuna min allazina qala fi haqqihim sahibul munya, kai ma wanda ka shiga kai ma ka zama kamar yadda sahibul munyat murid ya faɗa, taibatu min sabi, akwai da yawa daga cikin sahabbansa, to kai ma ka zama daga ciki, ka ci can ka ci can. Yanzu kamar Shehu da Mu'azzari, ai ya haifi Shehu a shekaru, kamar sai a shekaru ya haifi Shehu, amma sai gashi gyara Shehu takalmi yake. Kuma abin ya tabbata a gidansa, Khalifa Sanusi na farko ya zo ya hau kai ya ce da bayar ‘'ya'yanka ne da jikokin jininka suke da mulkin Kano, kuma har yanzu tana ciki, hakan take. To kaji shine ilak fakabal fa alka aikata, ka zo ka shiga matafi, ka zo ka bi mai wato wai kamar yadda Bahaushe yake cewa ke balbela ki bisaniya. Eh, ke balbela ki bisaniya, domin nan za ki samu alheri. Ko ba shanu take bi ba? Eh, ke balbela ki bisaniya, in kin bi kare me za ki ci? Me za ta ci? Yawa. Eh, ka bi.